Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya 'yan uwa masu karamci da albarka, barkanmu da sake tsinkaye a cikin sabon zango na wannan shiri mai albarka da gyaran rayuwa cikin kwana 30. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya 'yan uwa masu karamci da albarka, taken wannan darasi namu na yau shine mahimmancin tuba a kwanakin 10 na ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwana masu albarka, mu sani cewa kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadan su ne wato mafi darajan kwanaki a cikin wannan wata mai albarka. Wannan lokaci ne da ya dace mu koma ga Allah matuƙa. Mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala da tuba na gaskiya, mu nemi gafararsa maɗaukakin sarki, mu nemi gafararsa tabaraka wa ta'ala akan dukkan laifukan da muka aikata, muna hakaito su, muna tunano su. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ƙarshen Suratul Nur, ƙarshen aya kai ta Suratul Nur, aya ta 31: "Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ya ku masu imani, domin ku samu nasara. Ya ‘yan uwa masu albarka, babban darasi da za mu ɗauka a nan shine tuba yana goge dukkanin zunubai matuƙar an yi su bisa sharaɗin niyya mai ƙarfi da kuma alƙawarin ba za a sake aikata wannan laifi ba. Ko wato ainihin zunubi ya yi yawa, tuba na gaskiya yana share shi, yana goge shi gabaki ɗaya. Sannan mu sani, ‘yan uwa masu albarka, Allah yana son masu tuba. Babu wanda wato ainihin Allah ya fi so kamar wanda ya dawo gare shi. Lallai wanda ya koma ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa. Tuba wato ainihin yana kawo nutsuwa a zuciya, ya ‘yan uwana masu albarka. Kuma sannan zuciya tana samun kwanciyar hankali, zuciya tana samun nutsuwa, farin ciki yana yalwatuwa a cikin wannan zuciya. Yanzu ne lokaci mafi dacewa, kada wato ainihin mu yi jinkiri, kada mu jira, kada mu bari wannan wata mai albarka ya kuɓuce ba tare da mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ‘yan uwana masu albarka, maza da mata, abubuwan da suke tabbatar da tuba a nan su ne: akwai nadamar abin da aka aikata. Lallai wannan abu yana wato ƙara tabbatar da tuba da kuma barin zunubi gaba ɗaya. Wannan abin da kake aikatawa, sai ka zo ka tuba ga Allah. To ba wai ka tuba ba kana tunanin Allah ya yafe ma, eh, Allah zai yafe ma, amma ka bar wannan laifin da ka tuba daga gare shi. Sannan niyyar wato ainihin wannan abin, niyyar ba za a koma ga saɓon ƙara kai niyyar, sannan niyya akan ba za a sake koma wannan abu ba, ka sanya niyyar ba za ka sake koma ga wannan saɓon da ka aikata ba. Sannan mayar da haƙƙin wanda aka zalunta. Misali, ka zalunci wani, sai ka tuba ga Allah. To ba wai ka tuba ga Allah ba ka ci banza ba, a'a, alamomin tuba shine ka mayar wannan abu, ka mayar da abin nan da ka zalunta. Wannan alamomi ne na niyya. Mu yi amfani da wannan dama ta ƙarshe domin wataƙila ba za mu sake ganin watan Ramadana ba, wannan shine azuminmu na ƙarshe. Lallai muna da babban dama, muna da sauran lokaci, ‘yan uwa masu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya karɓi ibadunmu. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon binka, Allah ka ba mu ikon yi maka da'a, Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Ya Hayyu ya Qayyumu, shige mana gaba, ka yafe mana kurakuranmu da muka aikata gare ka. Allahumma amin. Ya Hayyu ya Qayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.